Jama'a masu sauraron mu, ga manya-manyan labarai guda uku na Barcelona waɗanda suke jan hankali a wannan rana. O o o su o'o ciki har da siyaya mula an sha gursheƙen kuka har da zub da hawaye tamkar a gidan mutuwa yayin da aka cire su daga gasar Euro a kwanaki. Fendu ya sha kuka kafin a saita masa hanya jiya a wasan da Kunde da Dembele suka nuna bajinta. Ba wannan ce ta kawo mu ba. Gajerin labarai guda uku da suka yi tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Labari na farko, raunin Pedri. Bayan gwaje-gwaje da ƙwararrun likitoci suka yi a bisa raunin da Pedri ya samu a gwiwarsa a wasan da Spain ta caskala ƙasar Jamus da ci 2-1. Rahoto na likitoci ya nuna cewar Pedri zai yi jinya na sati 3, wato kimanin wata guda ba tare da ya buga wasa ba. To me hakan yake nufi? Barca za ta buɗe sansanin atisayen 'yan wasa a 10 ga watan nan da muke ciki. Hakan na nufin cewa Pedri ya samu tasgaro a shirin da zai yi na tunkarar sabuwar kakar wasa mai kamawa, inda ake sa ran Barca za ta tafi Amurka daga nan ta dawo Spain domin soma La Liga. Dan wasan tsakiyar na Spaniya Pedri, hakan na nufin ba zai buga sauran wasannin Euro na 2024 ba saboda raunin da ya samu a gwiwa. Pedri zai samu soma gasar La Liga da lafiyar shi garai-garai, wasannin share fagen ne kawai ba zai buga ba. A labari na biyu, Lamine Yamal yanzu haka shine na biyu a cikin jerin 'yan wasan da za su lashe kyautar ɗan wasan UEFA mafi ƙoƙari na gasar Euros na 2024, wato MVP ko kuma Most Valuable Player. Na farko a cikin jerin 'yan wasan shine Rodri, Lamine Yamal, Jude Bellingham da dai sauransu. A labari na uku, tashin ɗan wasa Romeo daga Barca ya kusa zama dolan dole. Duk da haka Barca ka iya ɗaga tashin da wuri zuwa wani lokaci, wato zuwa lokacin da za a rufe kasuwar cinikayyar 'yan wasa, saboda raunin da 'yan wasan tsakiyar Barca ke samu. Wannan yana nuna cewa akwai alamun cewa tabbas Barca za ta iya dakatar da Romero daga tashi har zuwa lokacin da zai warware. Wani labari ne ya fi jan hankalin ku 'yan amana? Mun gode 'yan amana, a huta lafiya.